Zai yi wuya a samu haɗin kai a Arewa. Abin da isa Arewar yanzu ba ta da bace. Waɗanda suke shugabantar Arewa a yanzu, waɗanda suka ci moriyar Arewan da ne, amma su sai suka zo suka ci amanar Arewa. Abin da nake ƙoƙari in ce shine, misali, ni shekara ta 67, waɗanda suke 67 zuwa 70 mu ne yanzu shugabanni a Arewa. Mu ne muka ci ganiyar ilimi kyauta wanda su Sardauna suka bayar. Tun daga primary har zuwa university, Turawa ne suka koya min. Ok, na yi St. Louis, inda makaranta ce ta da ubana ya biya, makaranta 'ya'yan Turawa, alhamdulillah. Amma da na fito aka kawo mu shekara, tun daga aji shida har na gama university, gwamnati ce take biya na in yi karatu. Kafin ka gama, gwamnati ta baka aiki. In ma ka gama secondary school ko WTC, kafin ka gama, aiki na jiranka, ko kuma za a baka scholarship. Biyan mu aka dinka yi har muka gama university kyauta. To mu da muka ci wannan ganiya, mafi yawan mu su ne suke mulkin Najeriya yanzu. To su suka ci amana Arewa. A lokacin mu, da ɗan ajin mu a secondary school, da ɗan lebura, da ɗan commissioner na education, da ɗan minista, da a makarantar gwamnati suke. Amma yau 'ya'yan mu kaf a Turai suke karatu. To daga ran da kake so ka kashe al'umma, abin da zaka fara yi shine ka janye ilimi, sai ka mai da su makafi. To in ka mai da su makafi, Allah ne ya ce ina za ka haɗa tsakanin mai makaho da mai ido, tsakanin mai ilimi kenan da jahili. Su waɗannan da suka ji ganiyar ilimi kyauta su ne suka kasara Arewa, su ne a matsayin gwamnoni, su ne a matsayin ministoci, daga cikinsu aka samu shugabannin ƙasa. Sardauna da suka sa irin su Buhari kara soja, wasu su ma ba su da qualification nan, amma suka firmutsa su dole. Arewa ta fi ko ina yawan sojoji, yawan 'yan sanda, yawan zarata. To amma su da aka dasa su suka fi kowa cin zalin Arewa. Saboda haka magana Arewa ta haɗa kai ba za ta haɗa kai ba. Dan me? Dan irin waɗannan mutane da suke mulkin Arewa yanzu ba abin da suka sani daga 'ya'yansu sai matansu sai aljihunsu.